Ai kana ganin koda a jiya ko shekaran jiya ne, ina zamanin jiya ne akwai taro da wasu da aka yi na wasu malamai a ƙasar nan, wanda ECOWAS ta haɗa kan malaman ƙasar nan. Ina ga jiya ne aka yi taron ko? Wanda har an gayyaci masu hankali da nutsuwa har da marasa hankali. Ka san taro irin wannan da ya kamata zallan masu hankali ya kamata a gayyata. To amma wani lokaci akan gayyaci marasa hankali, akan gayyaci haddasu kwarkwar. Domin me? Domin su je su ga izina a wajen irin wannan taron. Sheikh bin Usman ya samu halatta wajen wannan taro. A wajen bayanan da idan ka bi zaka samu bayanai masu kyau cikin abin da ya faɗa. Ya faɗi wata magana, abin da ya faɗa shine ya ce babu wani abin da zai haɗa kan mutane sai faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu akan igiyan Allah guda ɗaya, kada ku rarraba. Me ya abin da ba zai raba mu shine mu koma mene kan alkitabu was sunna. Alkitabu was sunna shine abin da mene ba zai raba mu ba. Dan dariƙa ya ajiye littattafan shehunansa, ya ajiye Shehu Tijjani, ya ajiye Shehu mene, Shehu Inyasi, ya zo ya riƙe Allah da manzansa sai mu huta. Da babu wani waliyi da yake sama da Abubakar, ba wani waliyi da ke sama da Umar, ba waliyin da ke sama da wane, da Usman bin Affan, ba waliyin da ke sama da Aliyu. To sai ya zauna lafiya. Duk wannan rarrabuwan da ƴan boko suke ganin a'a cakuɗe ne wanda yana kai ma matakin araba kan al'umma a kasa gane ina za a bi, wallahi rashin riko da littafin Allah ne da hadisan Annabi Muhammad. Inda za a koma ɗan ɗariƙa ya zama ya riƙi littafin Allah kawai, ya zaunu akan hadisan Annabi kawai, da an zauna lafiya. Saboda kullum abin da ake kira kai kenan. To sai gayyen ya kasance haddasa kwarkwar a ciki. Beran faira na jihar Bauchi kenan. Kwarkwar. Nace to taro ne wanda aka gayyaci masu hankali da marasa hankali. To shi ne yake yin magana akan magana ai ba saɓani ne matsala ba, amma dai dole akwai raddi, akwai wane da wane da wane ne, a daina cin mutunci. Ai cin mutunci a jihar Bauchi, kafin mu fara hawa kan wayannan mushayen shehunan naku, ku kuka fara. Saboda haka ku tafi ku je ku gyara. In ba ku son bakar maganar da ake gaya muku, ku daina faɗan baƙaƙen maganganu akan magabata na ƙwarai. A yi karatu. Mun jima muna gaya muku. Ai ko lokacin da suka nemi sulhu, lokacin muna rigimar iyaka na abudu iyaka nasta'in da su, akan cewa a zawo kan teburi a zo a zauna. Cewa ne ba sai mun zauna da kowa ba. Famani itada alaikum muke yi, fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Ku kuka fara. Ku kuka fara. Saboda haka ko a yanzu kuka janye cin mutuncin malaman sunna wanda suke raye da wayanda suka mutu, to za mu yi karatu mu faɗi iya abin da ya kamata. Ba za ku ji mun ce Shehu dujal ba, sai idan wajen aikin dujalancinsa ya zo. Ba za ku ji mun ce Shehu mushe ba, sai idan abe ne. Sai mu faɗi iya karatu sai a wuce wajen. Amma matuƙar za ku ci gaba da wannan rashin mutuncin, to inda ba ƙasa nan ake gaddama kokuwa. Haka yake. Saboda fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum. Ina fata an gane wannan kenan. To saboda haka duk wannan rarrabuwan da kake kallo, me zai jawo mu haɗu? Shine littafin Allah. Amma duk wata haɗuwa da aka yi wanda gwamnati za ta haɗa ku don wani kuɗi, sunansa haɗin baki ba haɗin kai ba. Da an zo an gama kuɗin na ƙarewa, gaba zai dawo. In forum ce ta haɗa ku, forum ɗin maslahanta na ƙarewa, to za a sake rabuwa. Ina fata an fahimta. So abin da dai haɗa mutane shine mai littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce kaftiraki ahlil kitab, kamar rarrabuwan ahlil kitab, ma anna Allah anzala alaihim at-taurat wal injil, duk da cewa Allah madaukakin sarki ya saukar musu da taura da injila. Walakin lamma lam ya'tasimu bihablillah, sai dai a lokacin da ya kasance at-tauran na hannunsu, injilan na hannunsu, amma ba su haɗa kan igiyan Allah ba, tafarraqu, sai suka rarraba, suka zamo ƙungiya ƙungiya, واختلفوا, sai suka yi saɓani a tsakaninsu. Hazihi tariqatu ahli alkitab. Walihaza mala ya ce kai saboda haka kala sai Allah ya ce mana wala takunu kalladhina tafarraqu. Allah ya ce mana kada ku zamo kaman waɗanda suka rarraba, واختلفوا, suka sassaba a tsakaninsu, suka samu saɓani, suka rarrabu, suka sassaba, kowa da tafarkin da yake ganin yake kai. Min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan kuma hujja da menene gaskiya ya zo musu.
Wa ulaika lahum azabun azimun. Allah ya ce wa'annan su ne suke da azaba mai girma. Sai malam ya ce hadhihi tariqatu ahlul kitab, wannan ita ce hanyar ahlul kitab, annahum taraku kitaba rabbihim fatafarraqu. Lalle sun rabu da littafin ubangijinsu Allah, fatafarraqu, sai suka rarraba, suka zama ƙungiya ƙungiya, suka zama ƙungiya ƙungiya. Allah ya sawake. Saboda haka malai ya ce wa hadhihi natijatu hatmiyatun, ya ce wannan ba sakamako ne wacce take mene, mistam zartacciya, likulli man la ya'khuz dinahu, ga dukkanin wanda bai riki addinin sa ba, ya zauna akan ta yadda ya kamata, ba ragi ba ƙari ba, wa aqidatahu, kuma bai zauna akan aqidarsa ba, min kitabillahi, na littafin Allah, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, da sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ba. Yace fa innan natijata al-ikhtilaf wa tafarruq, to abin da zai samu sakamakon shine mene? Za a samu al-ikhtilaf, saɓani, wa tafarruq, da rarrabuwa.